Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Cikin tafiyan ƙasarmu Nijar akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu kiyaye. Idan muna tune wannan satin da aka yi har-haren ƙasar Mali, sai muka gani nan da nan hukumar ƙasar Mali suka hido bayanin da wuri-wuri, suka ce ga abin da yake faruwa, an kai hari a wurare guda bakwai, amma kuma sojawa suna bibiya. Suka ce ma 'yan ƙasa su tashi su hito don a yaƙi da 'yan ta'adda. Sai muka ga 'yan Mali wanda suke yaɗa labari ba su yarda su da su ba da wani labari na ƙarya ba, sai suke ba da labarin na tabbaci mai cewa a kwantar da hankalin mutane, kuma sannan a yi labari na gaskiya na mene yake faruwa. Kuma 'yan ƙasa a cikin Mali duka, ko ina da ko ina, sai suka yi. To a ciki har akwai lokacin da su suka kama, aka samu aka kama 'yan ta'addan nan. A sababin wannan labari na kirki da gaugawa ba da labari daga hukumar Mali da kuma da kamawan 'yan ƙasar Mali da har ma kamawansu na cikin ba da labari a réseaux sociaux, yanzu kan sai muka ji akwai wasu labaru da suke cewa ai ranar 1 ga watan wannan da aka kai wannan harin, sojawan Mali a duka wurare guda bakwai kenan, ba zancen ɗan ta'adda 80 ake magana ba, ɗan ta'adda 900 da wani abu sojawan Mali suka tashi da su a wannan wuraren guda bakwai daban-daban. Idan mun dawo Niger, akwai wasu mutane wanda yau fi sabilillahi ba su san da su ba da labarin kirki a bisa ƙasarmu Niger ba. Za su yi kamar suna son ƙasan ne, amma ba ƙasan suke ba da suke so ba. Idan suka baka labari 20, zaka ga labari 19 nan labari ne negative, labari ne yawanci ba ma na kirki ba. In na kirki ne, labari ne mara daɗi suke baka. Ɗaya ne kawai za su baka labari mai ɗan daɗi. Sai zamanto 'yan Niger mu ne ban mu son ma ƙasar mu alheri. Burkina Faso nan da Mali a tafiyan AES nan ƙoƙari suke kullum su riƙa kama ma hukumansu, wai ba dan suna nuna da cewa san fursan komai yana tafiya daidai ba, a'a, dan cewa kullum fatan su suna son alheri ne a ƙasa. Ana kai hari a Burkina, ana kai hari a Mali, amma 'yan ƙasan su mun gani kullum jinjina ce suke kai ma sojawansu. Idan sojawansu aka kashe musu mutanensu, 'yan Mali ba wani ɓoye maganan suke ba, sai su ba da haƙuri kuma su jinjina, amma ba su yaɗa labari wanda zai zo ya tada tarzoma a ƙasa, ko kuma su riƙa yaɗa labari wai suna murna an kashe 'yan Mali ko 'yan Burkina, ko an kashe sojawan Mali ko 'yan Burkina. Kullum labari suke badawa da a samu a kawo kwanciyar hankali, kuma su jinjina ma sojawansu, su goya ma sojawansu baya. Mu 'yan Nijar zaka ga daga yau in sojawanmu suka kashe 'yan ta'adda 100, baka jin wa'annan mutanen suna ba da labarin. Bas baka ji suna hitawa su jinjina masu sojawa, su shiga ƙwarin da sojawa suka yi. Idan an yi wani abu na gyaran ƙasa, baka jin wa'annan mutanen suna hitawa suna cewa ga ƙoƙarin da hukuma ta yi. Amma yau idan aka kashe soji ɗaya, sai su to ce an kashe soji 10, sojawa sun kasa, ƙasa ta ɓace. Idan hukuma ta yi laifi ɗaya, sai su zo su ɗauke shi duka su nuna da cewa ai hukumar 'yan siyasa ce, wane ne da wane ne, ba aiki suka zo ba, su ma gyara kansu suka zo. To gaskiya ne, hukumar mu ba komai ba ne na daidai, amma 'yan Nijar mu yi hankali da cewa akwai mutane wanda suna nuna kamar suna son ƙasan, amma wallahi ba ƙasan suke so ba. Da yawan su zaka gani yawancin su ko 'yan siyasa ne an cuɗa da su, suma da su aka zalunci ƙasan, ko abokanin 'yan siyasa ne, ko ɗiyan 'yan siyasa ne, ko makarabban 'yan siyasa ne, wanda a da da su ake cutan mu, mu talakawa ba mu da mahaƙin magana. Yanzu da ake nema a gyaran, sai abubuwan su da yawa suka ɓace, sai suke so ƙasan ma duka ta ɓace. Da ku masu soma ƙasar mu Nijar, kullum sharri, ba ku ba da labari sai na sharri. Kullum fatan ku ku ga abu ya ɓace don ku wai nuna da cewa wai ai amma me ake cewa hukumar Nijar ta kasa. To Allah shirye ku, kuma abin da kuke bashi da daɗi. Mu kuma wanda wa'annan mutanen suke yaɗa labari, mu yi hankali da menene muke yaɗawa da labarin da muke yaɗawa. Wallahi Nijar ɗaya ce. In ta ɓace, in ta ɓace, akwai mutane masu kuɗi wanda za su zamna a waje, ba ta dame su ba, tunda su daman ba Nijar kin suka zamna ba, ba Nijar kin take gaban su ba. Amma idan ta ɓace Nijar yau, mu dukanmu yawancin mu mu ne zan mu wahala, wanda ko a wajen muke zamne, amma duka muna fatan mu koma, iyalanmu kuma suna can, kuma talakawa ne, ba mutane ba ne wanda in ta ɓace za a yi evacuation su nan da na a jirgi su ta yi wata ƙasa. Nijar kaɗai muke da ɗaya ce. Idan wani abu mara daɗi ya faru, shikenan, sai mu yi ƙoƙari mu goya masu hukumar mu, ko kuma in ta hanyar tsaro ce, mu goya ma soja mu baya, kuma mu goya ma 'yan ƙasar mu baya, mu yi fatan komai ya zo ya ƙare. In abu mai kyau ya faru, shi ma sai mu hito mu faɗi. In critique ne ake, mu riƙa yin critique dan gyara. Amma wallahi akwai mutane yau.
Wanda ya kamata mu yi hattara da labarurukan da suke bamu, tunda ba dan alheri bane suke bamu su, dan su nuna mana da cewa ne kawai hukumar CNSP bata iyawa, hukumar CNSP ita ma irin ta 'yan siyasa ce. Shi kuma gaskiyan tafiya, a kowane abu akwai abun kirki kuma akwai wanda ba na kirki ba, amma ke zama to a ce kawai na banzan ne ake kallo a manta na kirkin. Allah ya shirye mu mu duka. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Nijar. Allah ya kama mana mu duka, kuma Allah ya haɗa kawunan mu mu duka baki ɗaya. Allah ya samu dace.